Haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi musulmi. Ci gaba da karatu Alqur'ani mai girma a wannan wata mai alfarma na watan azumin Ramadan. Yau muna dare na 17 kenan ga watan 9, hijira ta 1447, wanda ya yi daidai ga 6 kenan ga watan 3, 6, 6 ko 6 ga watan 3, yawa, 2026. Muna nan kuma a cikin Suratu Ankabut, inda za mu tashi ayata 37. Walaqad tarakna minha ayatan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Na'am, wakadhabu wa arsalna.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
To, idan ba manta ba dai, gaba ɗaya ana jawo hankalinmu ne ana jawo hankalinmu saboda kowa ya san matsayin shi. Allah subhanahu wata'ala, tun da aka halicci duniyan nan, yana aiko da manzanni zuwa ga mutane da aljanu domin su tsaya su bauta ma Allah ɗaya, wanda ya ni'imtar da su bisa ni'imomin da suke gani, wanda suke sani da wanda ba su sani ba. Allah shi kaɗai ne mahalicci, kuma shi kaɗai ke yin wannan ni'imar, kamar yadda kuma shi kaɗai ke tarbiyyantar da mutane. To shine abin da manzanni suka kira mutane a kansu. Wannan ya ce walaƙad tarakna minha aya, hakika mun bar su akan aya, wato abin da ya bayyana a gare su, wato Annabi Lut da mutanen shi, ta yadda Allah subhanahu wataala ya halakar da mutanen Lut da suka ƙi bin annabin Allah bisa ga abin da ya zo da shi, su bauta ma Allah ɗaya, su nisanci saba mishi ta hanyar ayyuka na fasikanci, na yin fasadi da sauran abubuwan da yake na ƙazanta a cikin rayuwa, kamar yadda kuka ji jiya. To amma me yake faruwa? Ba su imani ba, ba su yarda da manzon Allah da ya zo ba, sun karyata shi, sun nemi ma in gaske ne ya zo da abin da aka ce na azaba, wato azabar ta zo musu. To Allah ya ce to mun halakar da su gaba ɗaya. Walaqad tarakna minha aya, amma mun bar wato garin nasu ko wurin ya zama to aya gare ga sauran mutane, kuma aya din bayyana bayyananniya, liqaumin yaqilun, saboda masu hankali. Kamar yadda makaranta jiya, ana zuwa wurin zuwa ziyara, waɗansu ma suna hashen ruwan, waɗansu suna wanka da wurin da aka halakar da su, da dai sauran abubuwa irin wadda ga alamar da take nuna cewa eh, lallai akwai wasu mutane da suka saba ma Allah, an halaka su a nan, ga wurin kowa yana gani zahiri. To shi ne aya tana nan a bayyane. To shi ya ce wa ila Madiyana, bayan wannan kuma sai zuwa ga Madiyana, wato arsalna ila Madiyana Shu'aib, shi ma an aiko da Shu'aib zuwa ga Madiyana. Madiyana din gari ne. Fakala ya qaumi ibudullah, abin da shi ma ya gaya musu irin abin da sauran annabawa suke gaya ma mutanen da aka aiko su, ku bauta ma Allah. Ya qaum, ya ku mutane na, ibudullah, ku bauta ma Allah, warjul yawmal akhir, ku yi kwaɗayin samun wani abu wurin Allah gobe, domin tafiya goben ya zama wajibi. Wato ma'ana kowa sai ya mutu ya koma ya ga Allah, ya ga abin da zai gani, abin da ya gabatar ga Allah subhanahu wataala. Wanda ya aikata mai kyau zai ga abu mai kyau, wanda ya mara kyau zai ga abu mara kyau, domin abin da kai duka an tara su, ko me kake nan a tattare, kana zuwa za a maida maka. Hadhi a'malukum fiha wala ta'thu fil ardi mufsidin, kar ku ainihin wato tafi kuna gabatar da yada fitina, yada barna, yada ainihin luwaɗi, yada fasadi da zalunci da duk wani abin Allah wadai a cikin ƙasa. Kar ku yi haka nan, yani wato fasad kar ku yaɗa shi cikin ƙasa. Amma maimakon su yarda su zo mutanen kirki, su aikata aikin alkhairi, su yada alkhairi, su zo mutane masu zumunci, masu taimakon yan uwa, masu ayyuka na alkhairi, ba su yi hakan ba. Fakazzabu, sai suka karyata shi.
Fa akhadhatuhum rajfa, sai Allah ya aiko musu da rajfa. Rajfa shine girgizan ƙasa, aka girgiza ƙasar, yani alzalzala ashadida, girgizar ƙasa mai ƙarfi. Idan ta tsago ta wuce ta haka masallaci misali, Allah kiyaye, la qaddar Allah, har Allah ya kaddara, to nan din da ta bi ta wuce, za ga duk gefen wuraren nan da yawa wasu gidaje sai sun girgiza, amma ta nan wurin kawai ta bi ta wuce. Wani lokacin za ka leƙa ka ga babban rami inda ta ratsa ta wuce. So ashe ka ga babbar azaba ce. To wannan in ta zo da ƙarfi, sai ga gidaje suna rushewa, motoci suna karo da juna, waɗansu kuma suna zurmiyawa cikin rami, halaka ta zo wa mutane da yawa akan wannan girgizar ƙasa. Kuna ganin labarin yana faruwa ƙasashen duniya, ga an girgiza gidan sama babba ya faɗo, duk ya halakar da wanda ke ciki. Kamar misalin ƙasashen Turkey da wasu ƙasashen da ke yankin wannan, ana musu irin wannan girgizar ƙasar. To suna su ba ma irin wannan ba ne na halaka na wanda suka saba ma Allah aka yi musu. Wannan wani ibtila'i ne daga Allah da yake nuna musu. Saboda haka Allah yake nuna mana a nan mu ji tsoron Allah, mu yi aiki don lahira, warjul yawmal akhirah. Don lokacin da ka kula da duniya, kake abin da kai na sharholiya, kullum ka samu kuɗi ka kashe su yadda kake so, a yi abin da ka ga dama da sauransu, to ka sani fa in ka koma lahira ya za ka yi? Ya za ka yi? Ba ka iya cewa ka hana kanka sai lokaci kaza. A lokacin da Allah ya ga dama, lokacin za ka tafi. Kuma kana tafiya baka shirya komai ba, baka samu guzuri ba. Ko a ce yanzu daga nan za ka tashi ka je Lagos a kafa, a dole ka nemi guzuri, dole ka nemi guzuri. To bare lahira ka inda baka san kowa ba, ka gani ko? Kuma wanda ke da wurin yake mai garin, mai ƙasar, ya ce in kana son ka samu guzuri, to wa khairu zad at-taqwa. Kyakkyawan guzurin da zaka nema shine ka ji tsoron Allah, ka yi taka tsantsan. Abinda Allah ya ce a yi, to ka tsaya ka yi. Wanda ya ce a bari, ka tsaya ka bari. To shine zaka samu kyakkyawan sakamako idan ka tafi. Amma tafiyar ta zama maka dole, kana so ko baka so, dole ka tafi. Shi sa annabin Allah yake ce musu warjul yawmal akhirah, ku yi ƙoƙari ku yi nufin lahira, tafiyan tana nan tafe. Wa zai fara tafiya? Kai ne, ni ne, mu ne, Allahu alam. Amma dole zaka tafi. In na riga ka, ai ba murna zaka yi ba, don kai ma zaka biyo baya. Ko in kai ka riga ni, ba murna zan yi ba, don ni ma zan biyo baya. To haka rayuwar duniya take, tilas wani zai biyo wani, tilas. To menene ake tsoro? Abin da za a gamu da shi gobe kiyama. Shi ne ma'ana warjuha, ku yi aiki don samun wannan ranar ta gobe, don ku samu kariya gaban Allah subhanahu wataala, kar a jefa ku wuta. Allah ya kare mu. To ya amma me ke faruwa? Maimakon su yadda, ya ce fa kadzabu, sai suka kare tashi. Fa akhadhatuhum rajfa, sai girgizar kasa ta kama su. Fa asbahu fi darihim jathimin, sai ga sunan a durƙurƙushe, duk sun durƙusa sun halaka a cikin gida. An halakar da su irin wata halaka na durƙuso, an ƙasar ta girgiza su, sun durƙusa. Haka Allah ya halaka sa irin wannan yanayin. Summa ashara ta'ala ila qissatay Adin wa Samud. Yanzu kuma za a nuna mata wasu kissa guda biyu na Adawa da Samudawa. Shi ne Allah ya ce me?
وعاد وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Na'am.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah ya ce wa Ad, yani sannan Adawa, wa Samud da Samudawa, daɗaɗɗun mutane ne masu ƙarfi. Allah ya ba su ƙarfi, ya ba su dukiya, ya ba su daɗewa a duniya. Mutum ya daɗe yana watayawa a duniya. Wani mutum sai shekara 1000 bai mutu ba. Nan kuma in kayi 100 ma ana garin kayi da yawa, kuma yana cikin ƙarfinsa. Saboda haka duk irin wannan ƙarfin da suke da shi da daɗewar da suke a duniya ba ta amfane su ba, tun da bai ba su bauta ma Allah ba. To shine ake ba mu labari don mu kula da su ma. Ya ce wa Adun, haka nan su ma Adawa, wa Thamud da su Samudawa, bi ma'ana hayyul qabila, wani yanki ne ko unguwa ne na kabilu guda biyu, Adawa da Samudawa. Wa qad tabayyana lakum, Su ma wato ga bayanin ko ya zo bayani a kansu, yani hilakuhum, bayani akan me? Akan halakar da su. Me yasa aka halakar da su? Gashi nan kuna gani, min masakinihim, wurin zaman su a da, bil Hijr wal Yaman, a ƙasan Yaman. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ne ya ƙawata musu abin da suke ciki, min al kufri, na kafirci, wal ma'asi, da sabo. To in ka bari shaytan ya ƙawata ma abin da kake kan shi na sabo, kaga cewa shine daidai, ba za ka iya barin shi ka dawo bin hanyar Allah ba, to kai ma ka bi hanyar Adawa da Samudawa. Saboda duk mutumin da ya ga ainihin zuciya tana jan shi kan wani abu, wannan abun kuma shari'a ba ta yarda da shi ba, to ya ƙoƙarin barin abun, ya ƙoƙarin barin abun, kar ya bi. Domin kana bi kenan shaitan ya zayyana maka ka bi kuma ka bi. Yace annafsu wa shaitan mudahhakun nafsi fantabiha wala tuti' minhuma khasman wala hakama fa innaka ta'lamu sharra al-khasmi wal hakama. Yace da shaitan da zuciya mudahhakun nafsi, za su tura ka kai abu, suna ma nasiha, haba ka yi mana, ai ba komai, kai kawai, kai kawai. Sai ka je ka yi. Shin kuɗi ne na mutane ka sa hannu ka ci, ko ka sa hannu ka ɗauka, ko a'a mata ne ka je ka aikata abin da ba daidai ba, ko a'a wani abu ne son zuciya ka je kai, ko zalunci ne kai, ko menene? Ya ce ta zuciya da shaidan za su zuga, mudahakun nafsi. Ya ce fantabiha, ka kula, fala tuti minhuma khasman wala hakama. Kar ka bi ainihin alkali ko kar ka bi mai kara. Shin zuciya ce mai kara ko zuciya ce alkali? Kar ka bi su. Fa innaka ta'lamu sharral khasm wal hakama. Ka san sharrin alkali kuma ka san sharrin mai kara. Shi alkali ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke, shi abin da yake dubawa gaskiya ba ɗan uwan takan yake duba ba. Saboda haka shi ma mai kara ko ya yake da gaskiya, shi da ya karan ka so yake amma kaka abin nan a kama ka kai ne mai laifi. Yace to haka ainihin da zuciya da abin da suke da shaɗan, kowa so yake ka fada cikin laifi. To mutum ya kiyaye zuciyar shi, kar ya yarda in ta kira ka zuwa wani abu, to ka auna wannan abun da shari'a. Duk lokacin da take janka wani abu, auna wannan abin da shari'a. Shin wannan abin da zuciya take kira na akai, shari'a ta yarda? In ba shari'a ta yarda ba, ko mun saukin abin gashi zaka same shi, kakka yarda. Ko mun saukin shi, abu ne mai sauƙi zaka iya kai. Misali kila kuɗi ne, hannu kawai zaka sa sun mata sun zama naka, ko a'a kawai dan janyewa zaka ka sa ya zama naka. Dabara ne kawai cikin kankane zai zama naka. To kar ka yarda. Zuciya ce za ta halakar da kai gobe Allah na kallo, me yasa ka ɓoye ga mai shi? To kar ku yarda, ko kan mu yarda gaba ɗaya. Shedan yake kawatawa don abi min al-kufr wal ma'asi, don abin da yake kafirci ne ko sabo, sai shedan ya ziga. In kuma kai wawa ne, sai ka bi ɓangaren zuciya ko ka bi ɓangaren shedan, kuma duk ɗaya ne, ya halaka ka. Wurare nawa ne Allah yake cewa wala tattabi'ul hawa, wala tattabi'ul hawa, wala tattabi'ul hawa wa tudilluka an sabilillah. Za su batar da kai akan hanyar Allah, su fidda kai ka bi wata hanyar daban ba ta Allah ba. To mu ji tsoron Allah, mu kiyaye kanmu, kar mu bi son zuciyarmu. Duk abin da muke ganin za mu yi, to mu tambayi ainihin wato zuciyarmu, shin a shari'a ta yarda da wannan? Idan shari'a ta yarda da shi, to kana dama ka aikata shi. In ka gane kai baka sani ba shari'a ta yarda ko bata yarda ba, to Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi malamai, shin abu kaza ya halatta kuwa? Abu kaza ya halatta kuwa? In an baka amsa ya halatta, sai ka yi bisa basira, ala basiratin. Ka fahimci abin ya halatta kenan, domin an baka fatawa kan halaccin shi. Amma me ke faruwa? Su shedan a nan fasaddahum anis sabil, ya tunkuɗe su akan hanyar gaskiya, ay sabilil haqq. Wa kanu mustafsirin, kuma sun kasance mutane masu kulawa, masu basair, bi wasitatur rusul, ta hanyar manzannin da za su bi, amma sun ki su bi. Kowa ya sa hanya da basira da zai kula, zai gane cewa abin da manzanni suke kira abu ne mai kyau. In ka sa basira za ka gani duk abin da manzon Allah ya kira, manzon Allah na farkon can Annabi Adamu ne, ko wanda suka biyo shi baya, ko a'a na ƙarshe ƙarshen, wallahi duk abin da suka faɗi za ka gaskiya ne, ko bai taɓa canzawa ba. Abin da Allah ya kira a lokacin Adamu shine yake kira a wannan zamanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanu mustafsirin yu basair bi wasitatir rusul, suna da basira da hankali ta hanyar manzannin. Lakin lam yakun lahum bidhalika udhrun, ba su da wani uzuri gaban Allah. Kana da basira, kana da hankali, kana da tunani mai kyau, ka je ka bari wata ta halakar da kai, ko ka bari kuɗi ya halakar da kai, ko ka bari sha'awa ta halakar da kai, da hankalinka da tunaninka da wayanka ka.
Bari wani ya haɗakar da kai, to ya za ka yi? Kaga baka da magana ranar kiyama. Li'annar rusul awdahu sabil, su manzannin sun fitar da hanyar karara lahum, sun fitar da hanyar karara ga mutane, ba wani abin da yake gumud, komai sun bayyana. Haza halal wa haza haram, wannan halal ne ku yi, wannan kuma haramun ne kar ku yi. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ya bayyana mana, wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama ya bari. An gani, hadainahu najdain, mun sa mutum dan adam hanya biyu, imma shakiran wa imma kafura. In ma ka kalli irin ni'imar da Allah ya maka, ka gode masa ta hanyar bauta mishi da yin abin da yake cewa a yi ka yi, wanda yake cewa a bari ka bari. Wa imma kafura, in ka ga ma ka gode, ka faɗa abin da Ƙaruna ya faɗi. Kana da kuɗin, kana da ƙarfin, kana da mulkin, ka ce ma inna ma utitu ala ilmin indi, na samu saboda ilimina da matsayina da iya siyasata da wayona da shiga cikin mutane da kaza da kaza da kaza, baka mai da abin zuwa ga Allah ba. To zaka gani me ya faru ga Karuna. Ya samu kuɗin, ya yi komai, amma da ya yi alfahari bai mai da al'amarin zuwa ga Allah ba, Allah ya halakar da shi. Wa khasafna bi bidari al-ard, mun kisufe shi da ƙasar tashi da dukiyar shi gaba ɗaya, an shigar da shi cikin ƙasa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara tafiyar mu, mu kula cewa lallai tafiyar guda biyu ce, wato rayuwar guda biyu ne. Akwai wannan rayuwar, akwai kuma wata rayuwa ta har abada wadda ba za a dawo bayan an je yanzu ne nan da aka zo za a koma can. To sai ce mai a gaba kuma karanta ba. Na'am, wa Qarun, haka nan ma Qaruna ya ce wa kadhalika ashara ta'ala ila qissati Qarun, haka kuma Allah ya mana ishara ga kissa ta Qarun wa Fir'aun wa Musa. Duk waɗannan mutane ne manya-manya wanda sun samu wata ni'imomi daga Allah, amma ba su yi amfani da ni'imar da Allah ya ba su don su samu rabon Allah gobe ba, sai suka yi amfani da shi a yau kawai. Kissar Karuna mun karanta ta baya kaɗan. Kuɗi ya samu wanda babu mai irin kuɗin a wancan lokacin. A gani ko babu mai irin shi. Wa ka ce waɗanda suke ɗaukar mukullan kawai na kuɗi, yani usba ne, usbatun minkum. Usba ɗin an ce zai kai mutum 70, mai nauyin da mutum kaɗan ba za su iya ɗauka ba, sai mutane 70 za su ɗauki kayan kuɗi, makullin kuɗi fa kawai. A cika makullan da wani akwatu, a sake cika wani makullin, a sake cika wani, a cika haka za a yi ta cika akwatuna guda 70, duk makullin kuɗi ne kawai. Kuma ba kuɗi irin wannan ba, kuɗi irin na gold, kunuz, taska kuɗi, gwalagwalai da azurfa. Wannan ka samu wannan taska guda ɗaya a Najeriya kai ka zo mai kuɗi, ko ba ka ba? A ce kawai kana da wato taska guda ɗaya kawai duk gwalagwalai ne da menene sunan shi, zinari da waye, azurfa, ai mutum ya haye, ka wuce talauci. To amma shi wato makullan kaɗai ma, wata riwayan suka ce usba mutum 40, ko a ce usba mutum 70. To ashe kaga kenan kuɗi ya yaudare shi, bai yi aiki da abin da Allah ya ce ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana mana abubuwa ne guda biyu, yace ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faraq. Ni'ima ce guda biyu da yawa mutane sun jinginar da su, ba su amfani da su. As-sihha, Allah ya baka lafiya, to wallahi ka tashi ka ci moriyar lafiyar kafin a karɓe ta. Lafiyar ta waye? Ba Allah ya baka ba? To Allah zai iya karɓar lafiyar kowane lokaci ya ga dama. To ka ci moriyar lafiyar tun kafin ya karɓa, musamman irin wani lokaci da Allah ya ba mu na azumin Ramadan, gashi muna fuskantar lokuta masu albarka. Ka tashi ka raya darurrukan, kila mu dace da wani dare da ake ce mai Lailatul Qadr. In ba mu same shi ba, wayannan darurrukan duka, to duka suna da albarka wurin Allah. An gane ai, domin a watan ne gaba ɗayan shi aka saukar da Alkur'ani, amma a cikin watan kuma a Lailatul Qadri. Kaga ashe duk daren da ka tsaya ka bauta ma Allah da kyau, to kana da lada mai yawa wajen Allah. Bare a dace da wannan daren. To mu yi ƙoƙari mai amfani da lafiyar mu, mu ribanci wannan daren. Ba tilas ba ne sai ka je masallaci an yi salloli da kai ba, a ba wannan. Abinda malamai suka ce, ka kalli ina kake ganin yafi ma. In a gida ne, kai da Ubangijinka, ka tsaya kai sallah tsakanin kai da Ubangijinka. In a masallaci ne kafa jin zuciyarka tafi, to ka je masallaci ku yi sallah da mutane.
Manzo Allah ya zo masallaci ya fara yi da mutane, kuma ya koma gida ya ci gaba da yin kashi. Da nuna mana kowanne in mutum ya jinjina ya ji cikam ya fi natsuwa a gida, to ka tsaya ka yi a gidanka, ka fuskanci Ubangiji, ka karatu sosai, ka yi salloli sosai, ka wa Allah kuka matsalarka. In matsalarka ta duniya ce, ga inda za ka gaya ma Allah ya karɓa, kai masa kuka, ka gaya masa matsalarka. In matsalarka ta rashin lafiya ne, gaya ma Allah a cikin wannan daren. In matsalarka kuɗi ne kake nema, gaya ma Allah abin da kake so. In mulki kake so, ga ɗan siyasa ne, gaya ma Allah, ya Ubangiji na san kansila, Allah zai baka. Abin da ake so ka inkisar alqalb, ka karya zuciyarka, ka tabbata kai baka iyawa kuma baka da hanyar samun sai wurin Allah. Allah ka bani, kai ne mai bayarwa, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kuma ya zama da gaske kake kana nema wurin Allah. Amfani da lafiyanka kenan. Abu na biyu shine faraga. Manzo a ce faraga shine lokaci da ka samu. Kar kai wasa da lokacin, ka dinga shaka bacci, kai ta share bacci. A'a, ka yi ƙoƙari ka dage. Babban abin da ba a so, kanka sha ƙwaya, ka ce bari in sha ƙwaya in roki Allah. A wannan ba kyau, za ta kaɗar da kai akan hanyar Allah, ko ba ka sai ta birkitar da kai. A tun yaushe ma akwai abubuwan da malamai suke magana. Wani abin za a iya amfani da shi kamar shi ma da tahzir. Wai mata sun tafi ƙasar Saudiya, sai su ce to yanzu bari mu zo mu sha wata ƙwaya don kada mu yi haila ta hana mana dawafi da sauran abubuwa. To in ta sha, malamai suka ce ta yi aiki da shi to yayi, amma kuma ana tahziri kar ta yi, dan Allah ya san da hakan ya bata dama, ɗabi'ata na haila kar ta zo ta hana mata. Ko a'a, ta ce to a yanzu tunda lokacin azumi ya zo, bari in sha wata ƙwaya don hana ma kaina haila in samu in cika azumi daidai. Na'am, wasu malamai suka ce to in ta sha ta yi, yayi, za ta yi azumin ta daidai. To amma kuma ba a so ta yi hakan ba. Duk abin da za a ce a sha ƙwayan nan, to a ji tsoron abin da zai biyo baya. Abin da zai biyo baya ba zai yi kyau ba. A gani ko? To ma'ana dai mai aiki da lokacin da Allah ya ba mu, as-sihhatu wal faraq, mai aiki da siha, lafiyan da aka ba mu da kuma lokaci. To shi Karuna bai yi amfani da wannan dukiyar da Allah ya bashi ya fitar da zakka, ya taimaki al'umma, ya yi abin da ya kamata, amma bai yi ba. Saboda haka sai dukiyar ta zame masa bala'i. An gani ko? Yani musibatuhu bil mal, wannan musibar shi shine kuɗin da aka bashi, dukiyar shi. Wal hasad, kuma yayi hasada. Babban musiba a baka kuɗi ka ƙi yin abin da Allah ya ce, hatta haƙƙin Allah baka iya fiddawa. To akwai musibar da ya fi wannan? Ka manta da shi ya baka dukiyar amma ka kasa fidda haƙƙi. Iyayenka wanda suke kusa da kai suna da buƙata, baka iya biya musu, kuma ga ka da kuɗin. Da wata za ta zo ta shajan baki, ta zo ta ce maka kaza kaza, sai ka ɗauki dukiyanka bata. Ga mahaifinka da iyayenka wanda ya kamata ka taimake su, ba ka taimake su ba. Haka Karuna yake. Wal hasad, ga hasada, ma'ana yana wa Annabi Musa hasada. Shi kuma annabin Allah ne fa, risala Allah ya aiko shi. Yaya yake ya samu mutane da yawa, Allah ya bashi jama'a da yawa suna sauraren shi, yana samun labari daga Ubangiji. Shi kuma duk da kuɗin shi baya samun mutane masu yawa. Sai masa hasada, ai shi ya kamata ya samu mutanen ba shi ba. An gani ko? Kuma ga shi Ibnu Musa din dan amminsa ne. Wa Fir'aun, shi ma Fir'aun Allah ya bashi wannan damar, ya bashi lafiya kuma ya bashi mulki. Mai amfani ya amfani da mulkin nashi ya taimaki addinin Allah, ya zama mai adalci, ya ɗora kowa akan yadda ya kamata, a saman ma ƙasa ilimi mai kyau, a saman ma ƙasa ainihin wato ruwan sha, a ba ƙasa yara matasa ma'aikata, a ba su aiki, a ba su karatu, a kyautar rayuwar ƙasa, a samu zaman lafiya, a kawo duk abin da ya yi ba. Amma Fir'auna bai hakan ba. To an gani ko? Kuma duk wanda ya yi irin abin da Fir'aunan ya yi, to shi ma ya zama Fir'aunan zamanin shi, ko ba haka ba ne? A wancan zamanin Fir'auna ya raba mutane, ja'alahum shi'a, ya sa su daban-daban, yastad'ifu ta'ifatan minhum, ya zama sai wasu ya kaskantar da su, kaman ɓangaren mutanen Annabi Musa din, Isra'ilawa, ya kaskantar da su, ya wulakantar da su, ba ilimi, ba karatu, ba taimako, ba ruwan sha, ba duk abin da yake da za a yi na gwamnati ba a yi musu, an wulaƙanta su. An gani ko? To yanzu ma haka wasu haka sai su ware wasu mutane su kuntata rayuwarsu, babu zaman lafiya, ba kwanciyar hankali, ba ilmantar da yara, ba ruwan sha mai kyau, ba kaza, ba kaza, sai bala'in tsada da rashin kwanciyar hankali da babu zaman lafiya.
To Fir'auna zamanin mu kenan, duk wanda ya haka ya zama Fir'auna. To kar ku yi amfani da wannan daman. Wa Hamana, waziran shi kenan, maimakon su taimake shi, suna mashi alkhairi, ga abin da gwamnati take so a yi, a ɗora mutane akan alkhairi, a taimake su, a hana musu bala'in da ke faruwa, a kawo zaman lafiya a ƙasa, a daina cutar da mutanen Bani Isra'il a wancan zamani na Fir'auna, a ba su abin da ya kamata na zamanin mulkin su. To an ki. To wanda suka ɗauki mulki irin nasu, su ma haka suke takura mu al'ummarsu, a ware wasu yankin a takura musu, a azabtar da su, a hana 'ya'yansu karatu, a kuntata musu, babu ruwan sha, babu hanya, in an fara hanyar ma a daina, ba za ta yi kyau ba, a kuntata wa rayuwar mutane. Duk wannan hali ne na gwamnatin Fir'auna. Allah kare mu. Yani musibatu ma bil mulk, su musibar su shine mulki, bas ba adalci. To duk wanda ya ɗauki irin tsarin mulkin Fir'auna, baya taimakon ƙasar shi, baya kulawa da matsalar 'yan ƙasa ya musu, to wallahi ya ɗauki tsarin mulki irin na Fir'auna. Yastatif ta'ifatan minhum, ya wahalar da wasu ɓangaren, wasu ko su ji daɗi. Yuhabi habib duna habib, ya ƙaunaci wasu banda wasu. Wa yujafi kabila duna kabila, ya jawo wasu kabila banda wasu kabila. Wannan duka tsarin mulkin Fir'auna ne. Kada mutane su yi irin wannan mulkin. Idan suka yi haka kuma za su game da fushin Allah. Kun ga yadda ya faru ga ainihin wato shi Fir'auna, yana ganin abin ba zai taɓa yiwuwa ba a ce mulki ya dawo hannun wayan nan, saboda suna da rauni, an karya arzikinsu, an takura musu, an mai da su baya. Amma Allah ya tabaraka wa ta'ala cikin himarsa, wanda zai yi mulkin ma a gidan Fir'auna aka rene shi. To ba ma Allah wayo. Sau da haka kullum ana so mu farka, mu gane cewa abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani gaskiya ne. Duk ana faɗa ne don mu ƙara bibitawa, mu gani, mu yi bita, mu gani labarin namu ne. An gani ko? An saukar da wannan Alkur'ani, fihi dhikrukum afala taqilun. Akwai ambatanka kai ko kai ko ni, fihi dhikrukum ya ce. In ka tsaya ka kalli kanka, to akwai inda aka ambace ka, kana kaza, kana kaza, kana kaza, sai ka ji kamar da kai ake, dan ka bari. Fihi dhikrukum, ambatanku na ciki. To kai man ka tsaya ka ce, to ina ne ambatuna, ina Allah ya ambace ni a cikin Qur'ani, wani irin hali nake yi? To in ka bibiya zaka gani ga inda aka ambace ka, inda ka ji ba daidai ba ne ka tsaya ka gyara. An gani ko? To sannan ya ce wa takabburihi, ga girman kai da ji da kai, ga hassada. Wato Fir'auna da Hamana ga mulkin an ba su, amma suna da ji da kai da nuna isa. A matsayinka na shugaba, kar ka nuna isa da ji da kai. Allah ya baka mulkin ai, ba kowa talakanka ba ne, kowa talakanka ne ai. To me na girman kai? Me na girman kai? Ai kowa naka ne. Amma a nuna isa, a takama, a taka wasu yanda ake so, a wulaƙanta wasu, a yi abin da aka dama, to Allah fa ba zai ƙyale ba. In ba mu da ƙarfi, to Allah na da ƙarfi. In ba mu iya magana, Ubangiji yana kallon kowa. Mu ji tsoron Allah, mu gyara tafiyar. In ba haka ba, inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana nan yana kallon ka a madakata, zaka zo ka iske Allah. To muna fata duk shugabanninmu su kula da kyau, su gane cewa karatun Alkur'ani da ake yi ba da wani ake ba, da mu ake, kuma kuma ku duba da ku ake, don kowa ya gyara. Waɗannan mutane da ake magana a cikin Alkur'ani mai girma, sai Allah ya ce me? Wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum min qabli ihlakihim. Kafin a halakar da su, ba haka kawai halaka ta zo musu ba, ba ruwa kawai ya zo ya haɗe su ba, a'a, sai da aka zo da Musa bil bayyinat, sai da Annabi Musa ya zo musu da hujjoji, alhujjaju zahira alwadihat, hujjoji karara. Kai, abin da kuke yi ɗin nan ku bari, ba daidai ba ne, Allah ya hada. Farkon zuwan su bai ce Allah ya aiko da ya ce ku saki Bani Isra'il, farsul ma'i, farsul ma'i Bani Isra'il, ku sake su, da za ku kama su ku kukkulle su, ku matsa musu akan ba dalili. Allah ya aiko ni ku bauta ma Allah ɗaya, ku daina shirme, ku yi kaza. Ya dinga jawo musu hankali su dawo su bi Allah. Amma ƙarshe Fir'auna ya ce wa ma rabbul alamin, waye kuma ubangijin talikai, waye ma ubangijin talikai, haka ko wani ubangiji da ba shi ba, in ji Fir'auna. Ma alimtu lakum ilahan ghairi, ni ban san kuna da ubun bauta ba in ba ni ba, in ji shi ba, in ji Fir'auna. To saboda haka ga ashe sun yi abin da suka yi wanda kuma Allah ya yi fushi da su, ya halaka su. Fastakbaru fil ardi, Sun yi girman kai a wannan duniya, sun nuna isa, har da mutum zai buɗe baki, mutum fa wanda bai iya kwana 7 bai ci abinci ba, kuma in ya ci abincin bai iya kwana 7 bai kashi ba ko fitsari. Rauni dole kawai rauni gare shi. To amma me yake faruwa da raunin wannan da ya yi a cikin ƙasa? Amma da hakan ya takura wa mutane. Fastakbaru minha wa ma kanu sabiqin, wato ba su kasance masu kubce mu azaban Allah ba, ba su kubce ba. Duk ƙarfin shi, ƙarfin ya zama na banza. Ya buɗe baki ya ce wa ana rabbukumul a'la. La hawla wala quwwata illa Allah kiyaye. Yace fa kullan.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To duk bayanin da ake yi da Adawa da Samudawa da Karuna da Hamana da shi kai dukansu da waɗannan masu ƙarfin da suka nuna ƙarfin suka zalunci wanda suka zalunta cikin masu rauni, Allah tabaraka wa ta'ala ce fa kullan, dukkansu, min al-madhkurin wanda aka ambata, akhadna bi dhanbi, kowa mun kama shi da laifin shi, kowa mun kama shi da laifin shi, insha Allah. Haka in kai wasa, kai ma da naka laifin Allah zai kama ka. Kuma shi laifi bai boyuwa wurin Allah. Zaka iya ɓoye wa mutane a laifinka fa, kana laifi amma mutum bai sani ba. Wallahi kai abinka ba sani ba, sai in dubu ta cika riga ce a yanzu wani ne yake kaza. A Allah tuni ya san ana yi. Har zaka ji ma Hausa suna cewa ai dubu ce ta cika, wato ya yi irin wannan ya kai dubu sai wa Allah ya tona shi, ko ba haka ba? To wallahi Allah ya sani, ko ran farko kai Allah yana ganin ka. Duk zunubin da kake fa akhadnahu bi dhanbi, Allah ya rufe maka asiri dan ka tuba, ka ƙara yi an rufa ko zaka tuba, ka ƙara yi aka rufa ko zaka tuba. In Allah ya ga dama sai ce to na kowa ya gani. Mu ji tsoron Allah. Kamun Allah bai da kyau ba, kamun Allah bai da kyau. In ka sake Allah ya kama ka, zaka ji kunya. Mu dinga tuba muna neman gafaran Allah. Ba ku taba jin labari ba an kama mutum yana zina? Ba ku taba ji ba an kama wani a haɗe an kasa raba su sai je asibiti sannan a raba? Ba ku taba ji ba waɗansu suna zina, ɗayansu ta mutu ko ita ta mutu ko shi ya mutu, kuma su kasa rabuwa, dole sai ya je asibiti? Ba kamu kenan ba? Allah ya nuna musu, kowa ya ga halinsu. Ba ka yi tunani a iya hakan da kai ba. A nan garin, farkon zuwa mu nan garin 1973 da na zo nan, akwai abin da ya faru. Wani bawan Allah, babban mutum ne ma, ina jin lokacin har yana da gidan mai kamar yadda suka ce. Ya so wata yarinya matuƙar so don aure. Allah bai bashi aurenta ba. To tana son shi, yana son ta. Bayan an yi aure tana zuwa wajen shi, yana ɗaukan ta lokaci bayan lokaci. To shikenan, ba wanda ya sani sai Allah. Wata rana kawai sai ta mutu a motar shi. Wallahi ta mutu a motar shi. Ya rasa inda zai gare ta, hankalin shi a tashe. Ya zai yi? Sai ya ce bari ya tafi da ita asibiti, lokacin General Hospital. Ya ja ta ya kai ta General Hospital. Aka ɗauke ta da gudu aka shiga. Ana zuwa aka ce ai ta riga ta mutu, ka koma da ita gida. Ya rasa inda zai kai ta. To ya kai ta gidan mijinta ne, ko ya kai ta gidanta, ko ya kai ta gidansu, a ko ya je kai ta yadda. A lokacin akwai ɗan gaskiya gaskiya kaɗan, ba kamar yanzu ba ne, kila ta sai da ita sai je jefar da ita kawai ya yi gaba. Haka wannan bawan Allah ya rasa yadda zai da matan nan, hankalin shi a tashe. Ƙarshe sai kai ta gidansu, gidan mahaifanta. Aka zuwa, ya aka yi? Ai wance ce ta nan ta rasu. To ya aka yi? Ya aka yi? Mijinta ne kawo ta? A'a. Ya aka yi? Kai ƙarshe dai ina ganin a sanadiyar mutuwan babanta kenan ma, bakin ciki da tashi hankali. To mu ji tsoron Allah fa. Kana yin abin da ga dama, kana kallon kaman Allah baya kallon ka, ba ruwanka kai ko kai abin da ga dama. To kai ƙoƙari ka kiyaye kanka, wallahi kar ka samu kamun Allah. Inna batasha rabbika la shadid. Kamun ba kyau. In Allah ya ga dama ya tona ka, zaka ji kunya duniya da lahira.
So ya kamata yan uwa mu ji tsoron Allah, mu sani Allah yana bayyana mana waɗannan da ƙarfinsu, da kuɗinsu, da matsayinsu, da dukiyarsu, amma ba su gagari Allah ba. Ya ce fa kullan, dukkaninsu, akhadnahum bi dhanbi, kowa mun kama shi da laifin shi. Fa minhum man arsalna alaihi hasiba, a cikin su wanda iska kawai aka aiko ya girgiza su, ya halaka su. Iska, rihan asifa, wato irin iskan nan mai ƙarfi, kaga tana ɗaga mutum, ka qaumu Hudin, kamar yadda aka yi mutanen Hudu. Wa minhum man akhadhathu sayha, akwai kuma wanda tsawa aka musu, a jefa musu wani gurnet, ka ji wani irin ƙara, ba gurnet irin na America ko Rasha ba, wani ƙara ne kawai, mala'ika ne zai yi magana da ƙarfi, ya ce kai, kauce nan, kawai mutum ya rikice kawai, Allah kiyaye. To wannan gashi nan su ma tsawa ce kawai aka yi musu suka halaka, kowa ya mutu. Yau nake jin wani malami yana cewa idan aka jefa wani bam ɗin, ƙaran shi sai ka yi kwana 7 baka ji magana ba. Wallahi ƙaran bam ɗaya in aka saka sai ka yi kwana 7 baka yin magana. To bare maganar mala'ika, mutuwa za ka yi. Kana jin maganar mala'ika cikin fushi ya ma tsawa kawai, to shi kenan, saiha kenan. To waɗansu da wannan saiha ɗin aka jefar da su, sun mutu. Ya ce wa minhum man khasafna bihim al-ard, a cikin su wanda aka kifsbe ƙasar da su kawai, aka birkice su, aka danna su ƙasa, kamar Ƙaruna da mutanen shi. A gani ko? Wa minhum man aghraqna, akwai cikin su kuma wanda aka nutsar da su a ruwa, kamar shi Fir'auna da mutanen shi, a cikin ruwa aka nutsar da su. Komai iya ruwanka, wallahi sai ka mutse, sai ka mutu. Dan ai su a bakin ruwan suka rayu, a nan wurin ruwan suka yi. Kaga in iya ruwa ne sun iya, amma ka wa teku iya ruwa? Teku wanda kusan tafiyan mul 1000 ba inda zaka ba doka ka ji ka mutu ba. To saboda haka sun mutu a ruwa su ma. Ya ce wa ma kana Allahu liyadhlimahum, duka wannan abin da suka yi fa Allah bai zalunce su ba. A gani ko? Allah bai zalunci kowa ba. Abin da kai kai wa kanka, ba ruwan Allah. An gani ko? Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Ni na haramta maka kaina zalunci, ji Allah, kuma na sa shi tsakaninku haramun ne, fala tazalamu, kar ka zalunci kanka. Zaluncin da zaka zalunci wani ko zaluncin da zaka zalunci kanka, zaluncin da zaka zalunci kanka shine na sabo. Zaluncin da zai zamanto ka zalunci kanka kuma ka zalunci wani, ka ci dukiyarsa ko ka ci amanarsa ko ka cuce shi ko ka ci kuɗinsa ko ka doke shi ko ka kashe shi ko ka yi masa sihiri ko ka yi wani abu na cutar da wani, to ga zaluncin cutar wannan mutumin, ga kuma zaluncin saban da ka yi tsakaninka da Allah. Wanda duk abin da ka gani Allah bai zalunce ka ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, kansu suka zalunta da suka yi wannan aikin. To kowa ya tsaya ya kalli kanshi, ina ne matsala ta take in gyara, ina nake zaluntar kaina ko nake zaluntar wani na. Aka ce wani zaluncin gidansa kaɗai zai halaka shi. Ya cuci matar shi, ya cuci 'ya'yan shi, ya cuci abokin tafiyarsa, ya cuci cikin gidansa kawai. Wannan shine dalilin halakar shi. Sai an duba wallahi, ko mata ta cuci mijinta, ko mijin ya cuce ta, ko ya cuci 'ya'yan shi, haƙƙin da Allah ya ce a ba su ba a ba su ba. Duka ba ruwan Allah, tunda ya ce ka ba su ka ƙi ba su, to akwai matsala. Kowa ya abin da yake iyawa ba kowa haƙƙi don mu samu zaman lafiya tsakaninmu da Ubangijinmu. Wannan dalili kowa ya ce walakin kanu anfusahum yadhlimun, kowa ya kasance kai shi ya zalunta. Fa yu'adhibuhum bighairi dhanbin, Allah ba zai azabtar da su da rashin zunubi ba. Walakin kanu anfusahum yadhlimun. Da kaga haka irin zaluncin da irin wannan cutar da aka yi musu, ko irin wannan abin da suke gani an halakar da su, halaka ce da aka yi musu bima kanu yartakibun, abin da suka ɗauka na laifi wanda Allah ya ce kar su yi kuma suka ɗauka, sai Allah ya halakar da su. Summa daraba Allahu ta'ala mathalan, sannan Allah ya kawo wani misali kuma, liman ya'budu ghayrahu, ga wanda suke bauta ma wani Allah, wa yarju bihi shafa'a, suna neman wani waraka ko wani ceto, wan naja, ko wani tsira ga wannan abin, ko aljani ne, ko ruhani ne, ko mala'ika ne, ko annabi ne, shi kake bauta mawa don ka samu wani ceto wurin Allah, to ka shiga ciki, kai ma baka zama mutumin kirki ba. Wallahi ba a bauta ma annabi don a samu wani abu, ba a bauta mala'ika don a samu wani abu, Ba a bauta ma kowa in ba Allah ba. Gashi nan zai gaya mana masul ladina takhadhu min dunillah.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت.
Na'am.
كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
To akwai mutane masu riƙe wasu da ganin wasu suna da laƙani, ya samu wani laƙani, kun san laƙani? Wai yana da wani ɗan wata dabara da wani ‘yan surkullen shi zai kira aljani ya samu biyan buƙata, ko zai kira wani ruhani ya samu biyan buƙata. Ka san wai ruhani wai wani wai shi ba mala'ika ba ne kuma shi ba aljani ba ne, wai wani ne wai shi ruhani, ko zai kira wani mala'ika. Kai duk wanda zaka kira in dai ba Allah ka kira ba dan ka samu wata biyan buƙata, to da wanda zai kira Yesu ko Jesus ko wanda zai kira wani gunki, wallahi da ɗaya kuke. Allah kaɗai ake kira, mahaliccinka, ubangijinka, wanda ke baka rayuwarka da kake ciki, ya baka numfashi, ya baka ni'imar da kake tare da ita, to shi zaka roƙa ya baka ni'imar da kake nema, ya baka ko ya kare ka. Amma in ka neme ta wani wani, to kare na Allah. To shine aka ce matalal ladina takhadhu min dunillah, misalin wanda suke riƙon wasu wanda ba Allah ba, auliya, a matsayin su ne auliya al-ma'budat, wato abun bautar su, yarjuna naf'a, ko suna neman amfanin su, su za su amfanar da su, su za su kare su. Yanzu wannan zamanin waɗansu ma turawa suke kira don su kare su, ba Allah ba. Duk dabarun da Allah ya ce kuwa kare kanku, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin min ribatil khayl turhibuna bihi adu Allah, ba ruwansu, sai dai a kira wata ƙasa kuma ta kafirai su kare ka, ba ka ɗauki matakin kare kanka ba, babu. To duk wanda zai ɗauki wani wali auliya ba Allah ba, su ɗauki waɗannan su suke bauta mawa ba Allah ba, a gani ko? To shi ne muke magana, misalin waɗannan mutane suna neman amfani wurin wasu ba wurin Allah ba, ya ce kamar sulil ankabut, ko kaman gizo-gizo ne. Allah, me kuke ce ma gizo-gizo? Tautau ko? Tautau ko gizo-gizo ko kuma me? Sunan hibi ne, ana ce masa tautau, ana ce masa gizo-gizo. To sai Allah ce to misalin wanda ke kiran wani Allah, kana roƙon annabi, kana roƙon wali, ko kana roƙon wani shehu, ko kana roƙon wani, kai kowa ya kake roƙo, ya ce to kamar sulil ankabut takadhat baita, kaman gizo-gizo ne ko tautau ne da ya yi gida, ittakhadha baitan, ya riki gida da kansa, ya yi gidan gashi nan mai kyau, ya yi ya gama, li nafsiha ta'awi ilaihi, dan ta shiga ciki ta kare kanta. To wai Allah ya ce wannan gidan da kake gani na gizo-gizo, la yughni anha fi harrin wala bardin wala matrin wala adha, baya maganin ruwa. Dole an ana ruwa in ya shiga zai kare shi? Babu. Baya da maganin zafi in ana rana, in ya shiga gidan zai kare shi daga rana? Baya maganin sanyi. To bai da wani amfani gare shi. To kai ma idan ka riƙe wani ba Allah ba, zai ma amfani ba. Allah ya buga misali a wannan baitul ankabut, bai da amfani, bai maganin ruwa, bai maganin sanyi, bai maganin wani zafin rana, baya maganin komai. Allah ya buga misali da idan mu gane, in za mu gane. Gashi gidan ne an yi shi, an yi saka, an wahala, a je a dawo a gama gidan, kuma sai a fito bayan gidan a zauna. Kai ma da ka gashi zaka gashi a waje ba a ciki ba. To ina amfanin gidan? Ya ce to duk wanda ya riƙe wani yana bauta masa, misal ankabut takadhat baita, kamar ankabut ne, tautau, ka je ka yi gida kuma ga kana tutu a waje ana ganin ka baka shiga ba. Kuma in ma kai kana yana da amfani, to me yasa ana ruwa yake neman wurin da zai je shiga? Ba zai masa maganin ruwa ba. In ana zafin rana ba zai masa maganin zafin rana ba. Ko me ba zai masa magani ba. To wannan shine auhanul biyut, shine mafi wulakantaccen gida da baya da magani. To wulakantaccen mutumin da ya kama wani Allah, babu wulakantacce iri shi. Wani banza za ka kama ka ce za ka nemi taimakon shi, wani ya kama aljani wai shi zai bashi gudunmawa, wani ya kama wani kawai dan ya gan shi da gemu, ko dan ya gan shi da wani kamala, ko ya gan shi kazami, dan wasu ma irin wai kazaman nan an fi cewa wai sun fi magani. Sai ka gan shi kazami da shi wani daga jaja haka, sai a ce wannan wali ne. Gara ma yanzu abin da dama dama, amma da irin wannan kazaman za su zo, mutum ka gan shi da dauɗa da ya daɗe bai wanki ba.
Da wani tsohon rawani ya daɗe, da bargo ma ake yin rawanin, ka gaishe abin kazanta wallahi, sai a ce wannan ai wali ne, kuma a kama shi a dinga ɗaukar shi da wani matsayi. To wanda ya riki wannan kamar ya ɗauki gidan mai gizo-gizo. Shirme kake wallahi. Kai mutum da Allah ya maka karama, Allah ce wa laqad karramna bani adama, mun karrama ka, Allah ya karrama ka. Duk matsalar da ta same ka ko menene, ka je ka yi alwala kyakkyawa, ka yi tsarki farko kyakkyawa, ka yi alwala mai kyau, ka zo ka daga cikin dare. Kuma manzo Allah ce duk wanda yake addu'o'i cikin dare yana kiran Allah, yana salloli, to wannan mutum ya ɗauki hanyar tsira wajen Allah. Shi Allahu akbar, ba kowa sai Ubangiji a gabanka. Kai sallah, ka shiga cikin ruku'i kana kiran Allah, ka shiga sujjada kana kiran Allah, kana faɗin matsalarka ga yadda Allah zai magance maka. Amma kawai saboda shirme ka tafi wajen wani banza, ka rena Allah. Ga Ubangiji a gabanka, shi mai magani, ka tafi wurin wani wanda bai iya ba kowa. Gashi nan mallam, gashi nan bai zo ba ko sai ba mu wani labarin wani boka a wurin su da ka zo zai ce to ubangijin naka ya kasa, Allah ya kasa, shi yasa ka zo wajena, ko ba ka ce malam haka ne? A wannan garin mai suna Bindawa ko a kusa da kana zuwa wajen shi zai ce to ubangijin naka ya kasa, shi ne ka zo wajena. Kaga tun wa lokacin in kana da hankali sai ka fara hankalta. Allah ka shirya da mu. To wannan baitul ankabut kenan. Ka kama gida, wulakantaccen gida na ankabut, ka zo wajen shi wanda ba zai iya maka komai ba. Inna awhana albiyut labaitul ankabut, wulakantaccen gida irin wannan gida na ankabut, adafa shine mafi rauni. Labaitul ankabut la yadfa anha harran wala bardan. Wannan gida na ankabut baya kare ruwa, la yadfa anha harran, zafi baya karewa, wala bardan, ba kuma ya kare zafi. Wa kadhalika al-ma'budat ghayrullah, haka duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba, ba za su magance ka wannan ba. La tanfa wa abidiha, ba ta amfana mai bautan, mai bauta mata ba za ta amfana mishi komai ba wallahi. To ka sa hankali ka gani, ko Allah subhanahu wataala ko annabi bai yarda a bauta mishi ba. Allah ji kai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, saboda tsabar tauhidi Malam Abubakar Gumi cewa yayi ko ka ce dan Allah dan annabi, yace bai ba yarda ba, ko ba ka ba? Dan Allah dan annabi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yace kar ka faɗi, ba yarda ba. Don me? Domin ka daidaita su ne a hanyar bauta. Ka daidaita a hanyar mene? Da hanyar bauta. Sai dai ko ka ce don Allah don son annabi, domin an farlanta mana son annabi. Saboda haka dole mu ji tsoron Allah, mu kiyaye kanmu, kar mu zo mu fada irin wannan gida na ankabut, mu riƙe wasu da tunanin wai za su yi mana wani abu. Ba abin da za su yi maka wallahi. Law kanu ya'lamun, inda mutane ba su sani da sun san haka. Wanda muka yi kuskure ko mantuwa kuma Allah shi yafe mana. A nan za mu tsaya, za mu tashi aya ta 42.
Malam, akwai tambaya.
To bismillah. To masha Allah, gashi muna cikin karatu kuma ga Sheikh, ga malam ya zo. Akar makalla, bismillah, ka zo ka zauna. A don Allah ka taho ka taso. Haba akar makalla, ai tun da ka zo kuma ina in ba ka ba lasbika zan kai ma hannan zan kai ma lasbika in baka taso, in baka dawo ba. Yawa to ka gani, yawa to ai shine. To ai addu'an kai zaka yi mana yi. Kuma kalla tun da ka zo ai shikenan. To alhamdulillah, shi dai yafi ƙarfin tarifi, ba mu cewa wannan wane wane ne, kowa ya san waye shi. Su masu ba da gudunmawar da muke magana, matasan da suke taimakawa addini, musamman a nan jihar, ba zan manta da su ba. Muna muku fata alkhairi, kowane matashi muna fata su bi hanya irin tasu. Allah taimake mu. Yawa mu kam kaga mun abin nan sai a hankali. To muna fata Ubangiji Allah taimake mu, Allah ya ba da sa'a. Ba ga ba ne?
Malam, akwai neman Kai za ka faɗi.
Ai mana. To alhamdulillah, akwai Yawa, akwai wanda ba ne ka ko wanda kace?
Marayu. A wannan na marayu dai.
To akwai marayu na masallaci, kamar yadda aka saba kowace shekara ana neman musu taimako saboda sai musu 'yan kayayyakin da za su sallah da su, dan abincin da ake basu, 'yan suturorin da ake sai musu. To wannan taimakon ana yi ne a nan gwargwadon hali. Waɗansu kuma suna kawo kamar yadda kuke jin sarwa, wani ya kawo atamfa, wani ya kawo yadi, wani ya bada ₦5, wani ya bada 10, wani ya kaza. To shine muke kira yanzu ma a ƙara taimakawa fi sabilillah. Allah ya taimaka domin a samu a yi musu 'yan kaya masu kyau. Taimaka fi sabilillah shine ko?
Eh, sai
To alhamdulillah, to bismillah.
Wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wannan zamanin da muka shigo, aka nemi aure ta waya?
To.
Matar tana wata ƙasa daban, mijin yana wata ƙasa daban, har dai suka haɗu, aka suka aminta, kuma wali yana can, wakili na nan, suka gama tattaunawa, aka turo da sadakin ta waya, ta account kenan, ta banki. Malam, kuma har ya kai ga an ɗaura auren nan ta waya. Gashi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da aka ce shine sharuɗan aure akwai batun shaidu a ciki.
Na'am.
Yawwa, to wai shin wannan auren yayi?
To, irin wannan aure na wannan zamani da ake ciki, gaskiya akwai abin dubawa. Tana yawa a ce a yanzu ya ganta ta gan shi, wato kuma ya ga waliyan su ma su gan shi, amma duk ba zai tabbatar ba gaskiya. Abin ba zai tabbatar ba sai an yi bincike ƙwarai da gaske. Ni na ganin inda zai yiwu sai a hada da hukuma ta yadda za a tabbatar, kila akwai embassy a nan na can da na nan wanda za su zama da wakilai, mu namu nan su zama can wakilai. Akwai wani wanda ke neman yarmu wuri kaza wuri kaza, ga sunan shi, ga adireshin sa. Embassy namu na can su tabbatar da eh haka ne, to su su zama su ne wakilanmu a can. Su kuma nasu na nan su ma su tabbatar mana eh gaskiya ne wancan din, ga mu ma a nan. To in an yi haka ina ganin abin zai halatta. Wannan dai Allahu alam. Amma gaskiya a haka kawai a aiwatar da irin wannan, musamman a wannan zamanin da ake da yaudara kware iri-iri, to za a iya kai yarinya ko yaro cikin halaka. Allah so yi.
Amin.
Allahu alam. To shi kenan ko?
Sai wannan baiwa Allah ta aiko da ₦2,000 a sanya shi a cikin aikin ginin masallaci, kuma tana roƙon a sa ta addu'a da ita da 'ya'yanta.
To Ubangiji Allah saka mata da alkhairi.
Amin.
Allah kawo irin ta dubu.
Amin.
Na'am, shi kenan ko?
Sai kuma in Allah ya kai mu gobe Asabar, kamar yadda aka sani, banda tafsirin da malam ke gabatarwa a nan, akwai tafsirin da Malam Murtada Abdullahi yake yi na mata da safe daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis.
Na'am.
Asabar da Lahadi kuma ana gabatar da muhadara. To wancan makon an yi, gobe in Allah ya kai mu, Dr. Nura Mujahid shine zai zo wannan masallaci domin ya gabatar mana da muhadara in Allah ya kai mu gobe da safe daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12.
Za ka riƙe hannu ko a makala mala?
Ta addu'a ce, bari riƙe hannu. Ba jawabi.
Za ce kai shi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, Allah ya fi mana kurakuranmu, ya sanya mu daga cikin yantattun bayi a wannan wata mai alfarma. Abin da zan faɗi shine wato ribatan dama da lokacin da muka samu kanmu a ciki, wanda fursatun ne la tu'awwad. Idan ta riga ta zo ta tafi, ba mamaki kila Ramadanan ƙarshe muke yi. Ka dinga jin kanka a haka, wannan zai ba da dama ka tsaya tsayuwar daka ganin cewa baka yi asaran wannan wata ba. A ɓangare guda kuma shine shi malam da muka same shi a arha, to shi ma a ribaci zama da shi da iliminsa, a kuma yi aiki da abin da malam yake karantar da mu. Shine babban abin da za mu mai da biki. Malam ya karantar da mu, ya karantar da mu ayoyi, hadisai da tajriba na rayuwa, sun ga jiya sun ga yau. To mu ɗauki wannan gwalagwalan darussa daga gare su mu yi aiki da shi, sannan mu riƙa yi musu addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Wannan mukafa'ar da ake magana ba a iya biyan malami a yanzu, ko a dama ba a iya biyan sa. To mafi ƙarancin abin da za ka yi wa malami shine ka dinga masa addu'a. Malam yana da iyalai, malam yana da hidindimu, malam yana da waɗansu buƙatocinsa da yake bari. Wallahi ni dai ina jajanta ma malamai, musamman waɗanda suke tafsirin dare irin wannan. Ina ganin ƙoƙarin su ƙwarai da gaske. A yi da safe, a yi da rana, a zo da daddare a zauna lokacin da an yi buɗe baki ana so a huta.
Amma haka za a sake fitowa. Haka ku kanku da kuke zuwa karatun ma, ina jinjina muku ƙwarai da gaske, domin ba dan Allah ya sa kuna tahowan ba, malamai ba za su zo su karantar ba. So lallai a ribaci waɗannan ababe guda biyu, ita kanta watar da kuma shi kansa malam nan. So muna fata duka Allah ya wa rayuwar mu albarka. Allah madaukin sarki ya saka ma kwamitin wannan masallaci da alkhairi. Allah ya ji kan babanmu, malaminmu kuma Sheikh wato Rabiu Aliyu Daura, duka Allah ya gafarta masa. Shi ma malam da yake nan wannan kujera, Allah ya ƙara masa lafiya ya kuma albarkaci rayuwarsa da zuri'arsa. Allah madaukin sarki ya yafe mana kurakuranmu. Wannan ƙasa tamu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Alal haƙiƙa muna tunkaran kwanuka waɗanda suke da daraja, wanda Allah madaukin sarki yake amsan addu'o'i. To ina roƙon mu dan Allah kar mu manta da ƙasar mu wajen addu'o'in mu. Waɗannan addu'o'i ba abun wasa ba ne, lokuta ne masu tsada ga baki ɗaya. Idan aka shiga wata wato goman ƙarshen nan, a ƙara dagewa, a zage damtse. Duk wanda ya kwana ya tashi a wannan ƙasa yana kwana ne da damuwa da halin da ƙasar take ciki na taɓarɓarewan tsaro. So lallai idan muka buɗe wato hannayenmu, muka ɗaga, muka roƙi Allah a cikin sujjada, a tsaye, duk a cikin lokutan ibadojinmu, wallahi Allah maji roƙon bayinsa ne. Ya ce: "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Kada mi ƙasa a gwiwa, saboda mu roƙi Allah, mu kai masa kukanmu. Ga zaɓuɓɓuka suna tunkaro mu, mu yi addu'a Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai masu imani da tsoron Allah, waɗanda za su riƙe mu da amana. Mu ma Allah ya ba mu karsashi da ikon yi musu biyayya, wanda har yanzu muna da wato rauni a wannan janibin, ba ma iya gane haƙoƙi na shugabanni a kanmu. To amma dai ala kulli halin, babu yadda za a yi a ce a lankwashe hannu kuma a tsaya ana kallo, don idan akwai rubabbu ko ba zai yi a ce wai dan da rubabbu kuma masu kyan ba za su tashi su yi abin da ya dace ba. So lallai mu yi addu'a akan wannan janibi. Wannan harka ta tsaro da ake kuka da ita, ta garkuwa da mutane, muna addu'a waɗanda suke wannan Allah ya shiryar da su, idan ba masu shiryawa ba ne kuma Allah ya mana maganin su. Waɗanda suke hannayensu ma muna addu'a Allah ya kuɓutar da su, ya dawo da su gidajensu cikin aminci. Mu kuma Allah ya tsare mu, ya tsare mana iyalanmu, ya tsare mana zuri'anmu gabaki ɗayan mu. Allah madaukin sarki ya maimaita mana watan azumi shekaru da yawa cikin aminci da kwanciyar hankali. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.